Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 26. Jibrin ya ci gaba da cewa, tun lokacin da na fara shirin kusantar ta, ta inda bai dace ba ta guje ni. Wallahi tana matuƙar sona. In har ka amince mu je gurin Alhaji mu sanar masa da ba za mu iya yin wannan aikin ba. Jibrin, mai zai hana in ƙi amincewa? Wallahi tallahi ban san harkar luwaɗi yake ba, ban san haka yake ba. Jawad ya kai ƙarshen maganar tasa, idanuwansa sun yi jajir. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka zarce gurin Alhajin da ya ɗora su a hanya. Shi dama ba shi da mata ko ɗaya, duk da tarin shekaru da dukiya da yake da ita. Sam baya harka da mace, yawanci ya fi neman maza 'yan uwansa. Ko da suka iso gidan suka sanar masa sun zo, yasa aka shigo da su. Washe da baki yake kallon tsayuwar motar su, shi kuma yana daga zaune a harabar gidan, hannunsa riƙe da jarida. Suna fitowa a mota ya miƙe tsaye tare da miƙa musu hannu. Suka gaisa, kana yi musu iso zuwa ciki. Abin taɓawa ya gabatar musu kafin ya nemi guri ya zauna. Sam Jibrin ya kasa furta ko da kalma ɗaya, jikinsa sai kyarma yake yi, haka ma Jawad ɗin, sai dai ya ƙarfin halin cewa, Alhaji, dama mun zo gare ka ne. Alhajin ya ce, masha Allah, barkanku da zuwa, ai dama ina ta son mu haɗu saboda watan da za mu cika wa matsafa alƙawarin su yayi. Yanzu ne za ku san a wane mataki kuke. Bayan nan muna da buƙatar jini. Cikin ƙarfin hali Jawad ya miƙe tare da wurgo masa wasu tarkace masu kama da kayan tsafi wanda ya ciro a aljihunsa. Jibrin ma ya ciro ya ajiye a saman tebur kusa da na Jawad. Murya na rawa ya ce, wallahi mun yafe idan mun koma ga iyayenmu da mu ci gaba da wannan harkar har da saduwa da maza ƴan uwanmu. Wallahi gara mun fawwala wa Allah komai, dama tubanmu shine abin buƙata. To yanzu alhamdulillah, Jibrin ya faɗa yana kamo hannun Jawad. Har sai isa bakin ƙofa ya dakatar da su, sai da ya kwashe da wata makirar dariya kafin ya ce, yara man kaza, kana nufin dukiyar da kuka dinga wadaƙa da shi kun kashe banza kenan? Dole ku biya dodo jini, domin kuwa dukkan mu nan da kuke ganin mu babu wanda bai sadaukar da ɗan uwansa ba. Ni mahaifina na bayar, kun ga kuwa in har kuna neman kwanciyar hankali dole a cikin biyu ku yi ɗaya. Jibrin ya dafe kansa cike da takaici gami da nadama kafin ya ce, oga, ai mun dawo da kayan tsafin saboda su ne suke kawo mana kuɗi. Kaga yanzu babu inda za a yi mu dinga samun kuɗi. Mutumin ya ce, kun ganni nan, da ina da niyyar fita, wallahi tunda na ji masifin da za su afko min na haƙura. A shawarce kuma ku haƙura, ku dawo mu ci gaba da shanawa. Jawad ya miƙe da sauri kafin ya ce, wallahi tallahi tunda kaga mun tako ƙafa mun zo tare da kayan tsafin nan, hakan shi zai tabbatar maka da ba wasa muke yi ba. Sannan mun gano saɓon da muka aikata, insha Allah muna sa ran Ubangiji zai yafe mana. Tabbas a wannan karan shaiɗan ba zai yi tasiri a zuciyoyinmu ba. Jibrin ma ya miƙe tare da cewa, ni ma ba zan taɓa bari shaiɗan ya sake yin galaba a kaina ba. Wallahi tallahi mun fita har abada. Za mu ci gaba da roƙon Allah ya yafe mana. Suka fice bayan sun ajiye wasu ƙwarangwal na kawuna wanda a su ne kuɗaɗen suke zubowa ta bakin su. A tare suka fice har sun kai harabar gidan. Mutumin ya fito tare da cewa, kar ku mantar da cewa kar uban wani kuka ci arziki. Kan uban wani kuka ci arziki. A yayin da kuka kawo min kuka nuna arzikin ya ishe ku, to haka za ku ji iyayenku su ma babu su a doron ƙasa. Bayan an sha jini sun mutu, za a je kabarinsu a cire kawunan su. Ko ma kamar wanda kuka mora a da. Ya ƙara shi maganar yana tafi. Jibrin da Jawad suka shige mota ba tare da tunanin gaskiya yake gaya musu ba ko ƙarya. A hanya sai hamdala suke yi. Jibrin ya ce, Jawad, wani hanzari ba gudu ba. Jawad ya ce, ban gane me kake nufi ba. Dama cewa ne to dukiyoyin da muka siyi gidaje da motoci da gurin sana'a shin za mu zubar ne? A'a, Ubangiji ya ga zuciyarmu. Za mu ci gaba da juyawa amma ba za mu ƙara cakuɗa shi da haramun ba. Za mu koma ga Allah sosai. Ni babbar damuwa ta matata. Jawad ya faɗa tare da yin fakin a gefen hanya. Jibrin ya dafa kafadarsa kafin ya ce, abokina kar ka damu, Allah yana tare da mu. Amma inda na ji labari tsafi suke yi har kan ta kasance, dole za mu nemi magani. Ni ma ina so in je gurin mahaifin matata mu yi sulhu. Dama ya ce in har na watsar da abin da nake yi za ta dawo. Daga nan Jibrin da ke driving ya wuce da su gurin wani babban malami. Sun yi masa bayani sosai kuma ya gamsu duk wani abu da suka gaya masa. Sannan ya yi amanna da tubansu, kana ya ba su addu'o'in tsari daga sharrin su shaiɗanu, don ko da wani lokaci suna iya farmakar su. Kafin ya ce su riƙe addu'o'in a matsayin abu mafi muhimmanci domin shine zai sa komai nasu ya dawo. Suka miƙa masa kuɗi ya ce ba zai karɓa ba sai buƙata ta biya. Kafin suka miƙe wayar.
Jawad ta yi ringing, ya ciro a aljihunsa, kana ya danna tare da karawa a kunne. Muryar baba ya ji yana kuka sai ka ce ƙaramin yaro. Da sauri ya miƙe tsaye tare da waro ido saboda baban ya katse kiran. Ya gwada namban maman Saruri ɗaya inna ta ɗaga. Ita ma murya ta mai kuka ta ce, "Jawad, ka zo Kano yanzun nan dan Allah." A gigice ce, "Lafiya ko? Dan Allah ki sanar da ni kin ji inna." Sai da inna ta haɗiye wani irin kuka da ya zo mata kafin ta ce, "Wanda ya fi mu so ya karɓi abinsa, kar ka tada hankalinka, dan Allah ka zo." Da sauri gami da gigicewa ya cire waya a kunnensa, idanuwansa suna zubar da ƙwalla. Ya kalli malam kafin ya kalli Jibrin, sannan ya ce, "Shikenan, na kashe mahaifiyata da kaina, abin ta kaina ya fara kenan, kai da irin wannan rayuwar." Malam ya gyara murya gami da cewa, "Tabbas wannan lamari na Ubangiji yana nuna ishara da izina ga masu son shiga irin harkar. Wannan abun akwai hatsari a cikinsa. Allah ya shige mana gaba. Allah ba zai ba su sa'ar zuwa makwancinsa ba. Makwancinta ba." Malamin ya faɗa cikin sigar lallashi. Suka nufi gurin mota jiki a sanyaye. Wayar Jibrin ta yi ringing, kafin ya ɗaga kiran sai da ya saki murfin mota da ya riƙe, kana ya sake kallon lambar. Lambar ƙaninsa ce wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Da ƙyar cikin ƙarfin hali ya ɗaga kiran. "Yaya, Allah ya yi wa baba rasuwa." Jibrin ya fashe da kuka yana cewa, "Wayyo Allah, na shiga uku, shi kenan min a duniya, mahaifiyata ta rasu, gashi shi ma ya tafi, wayyo Allah, me yasa za ku yi min haka?" Sosai jikinsa ke kakkarwa yayin da idanuwansa suka kakkafe, ashe su ma yayi. Jawad da ke ta kukan zuci ya kawo ruwa daga cikin mota aka yayyafa masa. Bayan ya farfado aka ci gaba da yi masa addu'a, sannan ne har ya buɗe idanuwansa sosai. Malamin ya sake yi masa nasiha mai shiga jiki, kana Jawad da yi masa sallama suka wuce. Dole Jibrin ya kwanta a backseat suka wuce gidansa. Suna isowa Jawad ya danna hon, mai gadi ya buɗe masa, ya shigar da motar ciki. Bayan ya yi fakin ya waiga backseat inda Jibrin ɗin ke kwance, cikin sanyin murya ya ce, "Abokina, zaka iya tashi kuwa?" "Eh," Jibrin ɗin ya faɗa yana kamo kujerar motar, kana ya miƙe zaune. Kafin Jawad ɗin ya buɗe masa mota ya fito, suka shiga ciki a tare. Ko da suka shiga, kwanciya kawai Jibrin yayi, sai Jawad ne ya ƙarfin halin shiga bedroom, ya je cikin drawer sa ya haɗa masa kayan da zai yi tafiya. Bayan ya ajiye akwatin a gefen gado, yana shirin fitowa wayarsa ta yi ringing. A hankali ya ciro aljihunsa kafin ya kara a kunne yana cewa, "My heartbeat, tuba nake." Cikin shagwaɓa Aira ta ce, "Ni dai na shirya kaya zan koma gurin momi, ka tafi ka bar ni gidan shiru, tsoro nake ji." Ta ƙare magana tana narke masa murya sosai. "Haba heartbeat, insha Allah yanzu ina hanya, ban yi tunanin zan daɗe haka ba, please a yi min haƙuri." Ta katse kiran. Da sauri ya fito falo ya samu Jibrin ɗin yana waya da ƴan uwansa. Dole ya zauna bayan ya ajiye wayar. Jawad ya ce, "Yaushe zaka wuce?" "Insha Allah gobe, saboda har yanzu jikina babu ƙarfi sosai." Jibrin ɗin ya faɗa yana dafe kansa. "Zan wuce gida yanzu, daga nan zan shirya ni ma gobe zan wuce Kano insha Allah. Abokina, wannan babbar ishara ce Ubangiji ya nuna mana. Wallahi tallahi wannan lamarin abin ƙauracewa ne. Ina tunanin idan Aira ta ji wannan mummunan labarin, inda zan kasance da ita." Jawad ya faɗa zuciyarsa na yi masa ƙuna. Jibrin ya ce, "Wallahi tallahi mu gode wa Allah da ko shekara ba mu yi ba muka gano gaskiyar komai. Kaga kuwa Allah shine abin godiya. Matarka kuma sai ka so ta sani. Wannan malamin da ka gan shi babba ne sosai, kuma insha Allah akwai alamun nasara. Mu yi haƙuri mu riƙe addu'o'in da ya gaya mana." Jawad ya ce, "To zan wuce, Allah ya daɗa shiga lamuran mu." Suka yi sallama ya wuce mota. Yana shiga bayan mai gadi ya buɗe masa gate ya wuce. Yana tafe yana tunanin rayuwarsa ta farko da kuma ta yanzu, har ya iso gidansa. Kasancewar ya sa mai gadi tun kafin a yi bikin, yasa yana isowa ya danna hon, bayan ya buɗe masa ya shiga. Da sauri yayi fakin tare da fitowa ya shige ciki, hannunsa riƙe da key. Da sallama ya buɗe ƙofar falo. Aira ta amsa tare da tawowa da gudu ta rungume shi. Fara da ke zaune saman kujera tana latsa wayarta ta riƙe baki saboda gaba ɗaya kunya ta kama ta. Cikin zolaya ta ce, "Tabɗijam, wato Aira yanzu kan mage ya waye ko daga yin aure yau kwana ɗaya." Jawad ya tari numfashinta da cewa, "Heartbeat dai, heartbeat, kin dai ji abin da take faɗa." Aira kam ta kasa magana saboda ta mamance da Farha a gidan. Duk da fuskarsa ta ɓoye damuwar da yake ciki, amma kowaye ma yana iya hango ƙarara a kwance a saman fuskarsa. "My heart, lafiya kuwa na ganka haka?" Daga yanayin rungumar da ya yi mata yasa ta faɗin haka da kuma ganin fuskarsa. "Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa yau ɗin nan," ya faɗa yana wucewa ciki. Fara ta miƙe tsaye tare da yi mata addu'ar samun rahamar Ubangiji. Aira kan binsa ta yi bedroom ɗinsa, tana shiga ta same shi yana kuka kai ka ce ƙaramin yaro. A gefensa ta zauna a saman gado tare da dafa kafaɗarsa tana bubbuga bayansa alamar rarrashi. "Haɗa min kayana, gobe insha Allah zan wuce Kano."
Ta miƙe ta buɗe durowa gurin kayansa kafin ta ce, "Tare za mu tafi." Bai ce mata komai ba, ta kammala haɗa masa kayan kala uku. Kana ta je ta kwaso nata a ciki, su ma kala uku. Sannan ta da falo gurin Farha. Yana zaune ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Sai ga kiran Dad nan ya shigo. Da sauri ɗaga tare da yin sallama. Dad yake ce masa, "Ashe rasuwa aka yi mana." Sai yayi uban sa'i yayi, Ubangiji ya yi mata rahama. "Amin ya rabbi, Daddy, na gode." Dad ɗin ya ce, "Yaushe zaka wuce sai mu tafi?" "Gobe," Jawad ya faɗa. "Allah ya nuna mana, sai mun haɗa bakin titin unguwarmu tunda ta nan za mu bi." Suka yi sallama. Fara, gobe Allah insha Allah za mu wuce, na san ma Dad zai sanarwa da Momi. Aira ta faɗa. "Na riga da na gaya musu, ni ma zan tafi gida yanzu." Aira ta ce, "To ina zuwa. Kin ga ki yi zaman ki, in dai kuɗin mashin ne Dad ya bani, dan ma direba babu lafiya ne, shi yasa na taho ba a mota ba." Fara ta faɗa tana yafa mayafi, ta ce, "Sai goben, Allah ya gafarta mata." Sai uban sababi yake yana waya. Da ƙarshe na ga ya ajiye wayar. Tahowa ta tana sanye da riga da skirt pink, sai wando fari ya matse ta sosai, yake haɗiyar miyau yayin da zuciyarsa take kwadaita masa sake son kasancewa da ita. Da sauri ya miƙe tare da nufar dining ɗin da take ajiye abinci, ya rungume ta ta baya tare da juyowa da ita suna fuskantar juna. "Me yasa kike yi min rowar abin da Allah ya halasta min?" Yayi maganar yana shirin kai bakinsa cikin nata. Ido cikin ido ta ce, "Akan me zan amince da kai bayan auren bashi muka yi?" "No Hasina, ba mu yi auren bashi ba. Wallahi tallahi yau one week kenan kina wahalar da ni. Shin a ina kike son in sa raina? Tun ranar da aka ɗaura mana aure na yafe wa Daddy waɗannan kuɗaɗen. Kin ga ko babu batun bashi, ke halaliya ta ce." Juyar da kai ta yi gefe kafin ta ce, "Kamar inda kake ikirarin ka tsane ni, ni ma fa kar ka manta har cikin zuciyata nake jin." Da sauri ya rufe bakin sa nata yana yawo da harshen sa a ciki. Narkakkun idanuwansa ya zuba mata kafin ya ce, "Kina nufin har yanzu baki fara suna ba?" Ta gyaɗa masa kai alamar e, saboda babu bakin magana ya rufe. Lumshe idanuwansa ya tare da cewa, "Amma ya kamata ki nutsu ki tabbatar da wallahi son ki nake yi tsakani da Allah. Wallahi idan har babu ke ba zan iya rayuwa ba." Idanuwanta ita ma a lumshe ta ce, "Tabbas baka sona, domin kuwa da bakinka ka faɗa. Akan me zaka sanya in yaudari zuciyata?" "Hasina, kalma ta ƙarshe a tsakanina da ke daga yau, idan har kika ce in fita daga harkarki, wallahi na fita, tunda ba kya sona. Ni ina son ki, ke ma kina sona, amma yau zan cire ki a cikin zuciyata, duk da yin hakan abu ne mai wahalar a gurina." Juya masa baya ta yi don tuni ya sake ta. Uffam bata ce masa ba. Ga mamakin ta sai ta ga idanuwansa sun yi jajir, ya miƙe da sauri ya bar gurin. Limshe idanuwanta ta yi kana ta buɗe su kafin ta ce, "Shin da gaske yake yi ko da wasa?" Sai kuma ta wuce bedroom ɗinta ta kwanta. Dan abinci da ba su ci ba kenan dukkan su. Karfe 12 PM ya shiga wanka, yi shirin zuwa gurin aiki. Ko ta kanta bai bi ba ya wuce. Duk da ba wani kula shi take yi ba, ta fara nadamar gaya masa maganganun da ta yi. Tun daga ranar ya ƙaurace wa haɗuwa da ita har na tsawon sati guda. Duk inda ta yi don ta ga ko da fuskarsa ne ta ji sanyi a ranta, abin ya gagara. Domin kuwa ya yi wa zuciyarsa alƙawarin ba zai sake haɗa ido da ita ba, duk da abin da yana matuƙar masa ciwo. A kwana na 15 da asuba, bayan ya dawo daga sallah, ya yi wanka, shirya, ya zo parking space. Har an buɗe masa mota ta leƙa shi yana waya. Sosai ya rame, sai dogon hanci da yalwataccen sumar da ke kwance a kansa. Kai ka ce ɗan ƙasar, saboda gashinsa irin nasu ne. Da sauri ta saki labule tare da fashewa da kuka. Ita kanta ta rasa me yasa take tsananin son ganin sa a tare da ita. Hankalinta a tashe ta kunna data ta WhatsApp. Hamdala ta yi saboda antin ta Cherish tana online. Bai sai mata tana kuka ta ce, "Anti, kin ga Prince ya daina kula ni. Yau 8 days kenan rabon da in sa shi a idona. Dan Allah ki taimake ni." Sai da ta yi murmushi ta yi mata voice ta ce, "Wallahi Hasina, in har kika bari Prince ya kubuce miki, to kin yi asara. Wani irin jan aji kike yi haka? Kin san yau 'yan matan da ke kai masa hari kuwa? To ni ina sauka a garin Kano zuwa na bikinki labari ya zo min. Da wuri ki yi wa mijinki biyayya, kin ji ko?" Hasina ta yi da kai tana kuka. Da ƙarshe dai ta kashe data ta zauna ta yi tagumi. Yau kwanan ta 15 a Chadi. Abincin da ta yi sai zubarwa ta yi don ta rasa wa za ta bawa, tunda ba wani iya cin abincin nasu mai gadin gidan yayi ba. Zuwa dare ta san ba ganinsa za ta yi ba. Hakan yasa bayan isha'i ta yi wanka ta shirya cikin kayan da ya siyo mata, wanda take ce masa ba za ta iya sawa ba. Yau kam dole ta sa. Ta feshe jikinta da turarukan da Mausi ta sako mata a kaya lokacin da ta aiko Indo. Wayarta ta ɗauka ta fara game har ƙarfe 1 ta yi kafin ta miƙe ta nufi hanyar bedroom ɗinsa. Ƙofar tana a buɗe ne, hakan ya ba ta damar shiga tare da sallama. Rungume da filo ta gan shi daga can ƙasa ma ya ɗora filo a tsakiyarsa. Ya mugun ba ta tausayi. A hankali ta zauna kusa da shi tana shafa sajen da ya lufa gefen kumatunsa. Idanuwansa ya buɗe tare da ƙare mata kallo kafin ya juya mata baya. Zuciyarta na dukan uku uku. Ta murgina gefensa cikin sanyin murya.
Gami da hawaye ta ce, "Na amince da kai mijina, ina fatan zaka riƙe ni amana." Har yanzu bai kula ta ba. Ta rungume shi tare da manne jikinta da nashi sosai, numfashinta kuwa yana shigan nashi. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Idan har baka farin ciki da baka soyayya tare da mallaka maka zuciyata da na yi, zan tafi duk inda na ga da." Da sauri ya kamo ta don har ta miƙe ya ɗaga ta sama, duk da idanuwansa na jin barci. Cikin cool voice yake cewa, "Tabbas za mu yi rayuwa cikin so da ƙauna. Tabbas Allah ya yi miki domin mu rayu a tare ne." Ya yi mata kiss. A ranar bacci sai ɓarawo. Dan ya dinga zayyane mata inda ya missing ɗinta tare da yi mata albishir da za su wuce Saudiya. 3 weeks ɗin da suka ɗiba yana cika. Wani ihun daɗi ne ya kama ta saboda tana matuƙar son ganin ɗakin Ka'aba ido da ido. Sun raya daren cikin so da ƙauna kamar za su cinye junansu. Don ko wanka ba su yi ba barci ya kwashe su. Shine ya fara farkawa lokacin ana kiran assalatu. Cikin sauri tare da mamaki ya faɗa toilet, ya yi wankan tsarki, ya yi na soso, sannan ya fito. Bayan ya yi alwala ya tashi Hasina. A gajiye ta miƙe ita ma ta tsarkake jikinta. Bayan ta tsane jikinta, ta buɗe gurin kayansa, ta ciro jallabiyarsa sabuwa mai hula ta sa. Ya ɗauka mata hijab, kasancewar ya sanya jallabiya fara, shi kan mara hula. Suka fara nafila har sai da aka kira sallar shiga, ya wuce masallaci. Bayan ta yi sallah, ta yi addu'o'inta, ta sake kwanciya. Kafin ya dawo ta yi barci. Bayan ya dawo ya kwanta kusa da ita tare da rungume ta kamar za a sake yi mata wani daren. Sai ƙarfe 9 a.m. suka tashi. Shi kan ba dar baccin ya ishe shi ba sai idan ayyukan da ke gabansa. Ita da kanta ta shirya shi a gurguje, ta haɗa masa breakfast, tana ta bashi a baki. Bayan ya ci, ta raka shi har bakin ƙofar falo. Ya ce, "Ko da wasa kar ki fito, waɗancan ƙartin banzan su kalle min ki." Ta sa dariya tana cewa, "Ni ma bari in miƙo maka niƙaf, kar jajayen nan su kalle min kai." Shi ma dariya yayi, kana ya miƙa mata hannu, ta yi masa Allah ya tsare ya ba da sa'a, ya wuce. To masu saurare, za mu dakata ana sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.